أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka, Agga Islamic Center, wanda yau muna 12 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda aka saba, yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi. Kamar kullum dai ga tambayoyi nan kamar haka, wanda takarda ta farko ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Ubangiji ya kara ma malam ɗaukaka da nisan kwana mai albarka, amin, tare da mu gaba ɗaya. Ce tambaya ta ɗaya: menene matsayin matar da mijinta ya yi shekara fiye da 14 babu wata mu'amala ta kwanciyar aure a tsakaninsu, ba ciyar da su, ba kula da duk wani haƙƙi nata da na yaransu, kuma ya ƙi ba ta takardar saki ko hutarwa ya ce ya sake ta?" So na farko akwai laifin iyayen su ma, akwai laifin waliyanta da ba su raba auren ba. Na biyu kuma, ɓangare na biyu shine za a iya mushi uzuri. Da yawa ba su sani ba akwai sihiri, sihiru tafrik, sihiri da ake yi wanda ake raba mace da mijinta. Ta iya yiwa akwai sihiri wanda gashi nan a raba ɗa da uba, a raba mace da mijinta. Gashi nan suna tare amma kuma kwata-kwata ko ganinta baya so ya yi, baya so ta matso kusa da shi, ‘ya'yan shi baya son ya gansu, baya so duk wani abu da za su yi zai zama faɗa ne kawai a tsakaninsu. Akwai sihiri haka. Shi yasa ya kamata a kula sosai. Irin wannan bai kamata a bar abun ba har ya kai kusan shekaru 14, ya kamata a duba. Wannan sihiri ne aka yi mushi wanda ake kira sihiru tafrik, shine na raba wa tsakanin masoya, wanda yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, ko aya da Allah yake magana game da wasu da suke cewa ai aljanu na zamanin Annabi Sulaiman su suke koya ma Annabi Sulaiman sihiri. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kore wannan abu, ce ko kaɗan babu wani annabin Allah Maɗaukakin sarki da yake sihiri, domin yin sihiri kafirci ne. Ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. To fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Nan ne muhalli shahid. Su wa'innan aljanun suna koya ma mutum in ya yadda zai kafirta, sun ba shi sharaɗi. Bokaye da 'yan duba da wane ne da 'yan bori, duk wanda kaga yana wannan tsubbace-tsubbacen to suna da alaka da aljani, kuma aljanin ba zai mai hidima ba sai ya kafirta. Wannan ka'ida ce, Allah ne ya faɗa da kanshi. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koya ma wani abu, wani su koya maka wani abu na sihiri, wani kayan shi ya ɓace ko kuɗin shi ya ɓace, a zo a duba mai waye ya saci kuɗin, waye ya kaza, waye ya kaza. Duk wanda kaga yana haka to akwai alaka tsakanin shi da aljani, kuma akwai sharaɗi. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun, sai sun gaya maka mu fitina ne fa, fala takfur, kar ka kafirta. In ka yadda fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, sai su koya maka yadda za a iya raba tsakanin miji da mata, ko a raba Masoya ko kuma a haɗa soyayyen dole wanda ake kira attiwala, shi kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a cikin hadisi. Ko a haɗa soyayya na dole ko kuma a raba masoya na gaskiya. To aljanu ne suke wannan, kuma sihiri ne. Shi yasa kaga hukuncin mai sihiri in aka kama shi ba tuba, shine asara kan shi da takobi, shine a shari'ar musulunci ba a barin shi. Domin masu sihiri da 'yan duba suna daga cikin su ma sababi da bala'i yake sauka a bayan ƙasa. To ta iya yiwuwa sihiri ne aka yi mushi, to kaga a nan kuma dole za a bashi uzuri. To amma haka kawai mutum ya ƙaurace ma iyalinsa da 'ya'yansa har tsawon shekara 14, ai wannan zaluncin ya kai zalunci. A ka'ida na addinin musulunci ma daga wata 4 shikenan. Wata 4 ba a so mutum ya nisa da iyalan shi kusan wata 4. Ko maganan ƙauracewa da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a cikin Alƙur'ani, ai kar ka fita ma a ɗakin ba, a yadda ka fita a ɗakin ba. Da Allah ya ce wahjiruhunna fil madaji', ana nufin idan kuna kwana a gado ɗaya ne kai ka sauka ƙasa, ba ka fita a ɗakin ba ba. To ballantana har ai shekaru 14 babu haƙƙinta, ciyarwa, tufatarwa, kula da lafiyanta, ga 'ya'yanta ma ko ya ce a tambaya baya ciyar da su, baya kula da 'ya'yanta, wannan ya kai zalunci. Akwai fatawan nisa da malamai suka yi fatawoyi akan mata na Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin da Sheikh Bin Baz da Abdulrahman Sa'idi da Abdullahi Al-Jibrin. Tambaya aka yi musu ma, shi tambayan da aka yi musu ma akan shekara 2 ne, ba ma shekara 14 ba kamar yadda mai tambaya yi tambaya. Ya ce ƙaurace ma mace fiye da shekara 2 aka yi tambaya. Aka ce wani mutumi ne ya ƙaurace ma matar shi shekara 2 kawai, ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da 'ya'yanta. To sai malamin farko ya ba da fatawa, Sheikh Salih Al-Fauzan, wanda shi yana raye, rahimahu hafizahullah, yana nan a raye, ya ce la shakka anna lizawjati huquqan ala zawjiha. Yace babu shakka tabbas akwai haƙƙoƙin mace akan mijinta, yajibu alaihi ada'uha, wanda wajibi ne akan miji ya sauke wannan haƙƙoƙin, wanda alƙawari ne ya ɗauka fa lokacin da aka ɗaura aure. Al'aqdu ƙulli, yanda ake ƙulla ciniki fa haka ake ɗaura aure. Shi yasa za ga kusan babin cinikayya da babin aure duk suna tafiya. Yanda ake yin sharaɗi to haka ne sharaɗi. Yanzu kai ne fa zaka ciyar da ita, kai zaka kula da lafiyanta, iliminta, komi ya tashi daga kan waliyanta ya koma kanka. To don haka haƙƙi ne, amana ce aka baka, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka akan amanar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Malam sai ya kawo wannan ayar, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce yanda aka ce kuna da haƙƙi akan matanku, to haka matan ma suna da haƙƙi akan ku, kuma kowa sai ya ba da haƙƙin, in ba haka ba yayi zalunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce yake cewa inna linisaikum alaikum haqqa, ku sani tabbas matanku suna da haƙƙi akan ku, kuma Allah zai tambaye ku ran tashin kiyama. Kuma yana daga cikin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama gab da zai bar duniya, ce wallahi ina muku wasiya da mata, ina muku wasiya akan mata. Yana daga cikin wasiyu manya-manya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bari. A wata ayan Allah madaukakin sarki yake cewa ashiruhunna bil ma'ruf, yanda aka ce su mu'amalance ku kyakkyawan mu'amala, kuma mazaje wajibi ku yi musu kyakkyawan mu'amala. A wata ayan Allah madaukakin sarki yake cewa fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan aka samu matsala tsakanin miji da mata, aka zauna ba a samu maslaha ba, to ko dai ka riƙe ta kyakkyawan riƙewa ko kuma ka sake ta da kyakkyawan rabuwa, wannan shine yafi alkhairi. Kar ka riƙe ta ka mai da ita kal mu'allaka, fatadharuha kal mu'allaka, ita ba mata aure ba, ita kuma ba a sake ta ba. Wannan Allah madaukakin sarki ya hana wannan. Duk wanda ya haka kuma ya shiga cikin gonar Allah madaukakin sarki, Allah zai kama shi. Malam ya ce ila ghairi zalika min al adilla, zuwa ga wasu dalilai masu yawa a cikin Qur'ani da hadisai, allati tujibu ala zawji an yattaqillaha ta'ala, wanda yake wajibi akan mazaje su ji tsoron Allah madaukakin sarki fi zaujatihim, game da matansu, wa yu'addiya ilaiha huquqaha, wajibi ne akan ka bata haƙoƙinta. Wala yajuzu lahu an yanqusaha shay'an min haqqiha, Bai halatta ga miji ya tauye wani haƙƙi guda ɗaya da matar shi, kuma yana tunanin wai Allah maɗaukakin sarki zai yafe mishi. Wallahi Allah ba zai yafe maka ba, sai ta yafe maka tukunna. Sai ya ce wa ma zakarahu as-sa'ilu min hijrani hadha az-zawj li zawjatihi hadhihi al-mudda at-tawila wa hirmaniha min huquqiha hadha zulmun la yajuz. Sai malam ya ce wannan tambaya da aka yi aka ce shekara 2, kun ga mu tambayan mu ma shekara 14 ne. Ya ce wannan mai tambaya da ya tambaya akan mijin da ya ƙaurace wa matarsa tsawon shekara 2 da hana ta haƙoƙinta, ya ce wallahi tabbas babu shakka addinin musulunci wannan zalunci ne, la ya juzu lahu, baya halatta a gare shi. Sannan fa innahu zalimun laha, ya zama mai zaluntanta. Fa alaihi an yatuba ila Allah, hukuncin shi shine ya tuba, yayi laifi, ko da ita ta yafe mishi sai ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan wa an yu'addiya laha haqqaha, sannan dukkan wannan haƙoƙin da ya tauye mata ya bata haƙƙinta, sannan kuma ya nemi afuwanta. Wannan shine hukunci na farko. Sai malam ya ce wa kazalika li auladihi alaihi huquq, haka nan ƴaƴan shi suna da haƙƙi akan shi. Wala yajuzu lahu an yudayyi'ahum, baya halatta ya tozartar da su. Ai akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wallahi ya ishi mutum abin tozarci, abin sharri ranar tashin kiyama, ya tozartar da wanda haƙoƙinsa ko haƙoƙinsa suke ƙarƙashin shi, ya tozartar da wanda ciyarwansu yake ƙarƙashin shi. Sai ya ce wannan mas'uliya ce azima mai girma, wani abu ne wanda nauyi ne mai girma mutum ya ɗora ma kanshi. Hatta walau kana bainahu wa baina ummihim su'u tafahum, ko da akwai mummunan fahimta tsakaninka da mahaifiyar 'ya'yanka, to me su 'ya'yan ina ruwansu? Idan kana rigima da mahaifiyarsu su ina ruwansu? Ce ko da akwai rashin fahimta tsakaninka da matarka, to me ya shigar da 'ya'ya su kuma a ciki? Ai ba ruwan 'ya'yan. Fa inna zalika la yasqutu haqqahum alaihi, ko da akwai wani mummunan fahimta tsakaninka da matarka, to haƙƙin 'ya'yanka yana nan, ita ma haƙƙinka yana nan a kanka. To sai malami na biyu, qala Sheikh Ibn Usaymin rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce game da irin wannan fatawa ta cewa mutum ya tsawo shekaru baya ba da haƙƙin iyalansa, ya ce alwajibu ala zawj an yu'ashira zawjatahu bil ma'ruf, ya ce wajibi ne akan miji ya mu'amalanci matar shi da kyakkyawar mu'amala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki shi ya ma sai ya kawo ayan da malamin farko ya kawo, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kayi zamantakewa da su kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawar mu'amala. Wa haqqul ishra haqqun wajibun ala zawj, kyakkyawan zamantakewa kuma haƙƙi ne na wajibi akan miji, li zawjatihi zuwa ga matarsa, wa ala zawja li zawjiha, haka ita ma mace akwai haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mata zuwa ga mijinta. Wa alla yaghiba al-insanu an zawjatihi muddatan tawila, kuma wajibi ne kada mutum yayi nisa da matar shi a ɗauki tsawon lokaci mai tsawo. Wannan haramun ne a cikin addinin musulunci, domin yana kawo barna kala daban-daban daban. Ya ce domin wajibi ne ya zauna da su ya mu'amalance su kullum suna ganin shi yana ganin su. Ya ce sai dai Allahumma sai in ya tambaye ta, ya tambayi izininta cewa zai yi tafiya, zai yi kaza, kuma zai daɗe, zai ɗauki lokaci mai tsawo baya nan, to wannan kuma wani abu ne daban, wannan sun zauna sun yi sulhu ko sun yi sharaɗi tsakaninsu, to wannan ba za a kira shi zalunci ba. Amma mutum ya tafi har shekara 2 ko sama da shekara 2 ba tare da ya ba da haƙƙin iyalansa ba, to lallai wannan malam ce fa innal amra yarji'u fi zalika ila al muhakim, wannan ana komawa zuwa ga alƙali ne. Ba malami ba ne zai ba da fata, wannan ya wuce wurin malami. Shi malami sai dai ya ce haramun ne, amma hukunci ba sai a je wurin alƙali, shine zai yanke hukunci. Kaga dukkan wannan fatawan shekara 2 kenan, ballantana kuma shekara 14. To kaga wannan ita wannan wanda aka yi tambaya akan ta din, waliyanta akwai aiki a kansu, su ne ya kamata su shiga cikin al'amari, su ya kamata su tsaya mata, ko dai ya bata takarda ya sallame ta, ko kuma su kai shi wurin alkali ya yi hukunci, gaya mishi gashi baya ba da haƙƙoƙin matarsa, 'ya'yan shi ba ruwan shi da su. Kaga daga nan sai a gane cewa to me ya same shi, lafiyan shi kalau, ko a'a akwai sihiri ko akwai wani abu a tsakani.
Ya ce wannan al'amarin bashin an kawo ayoyi da hadisai, ya ce to sai a tafi kuma wurin alkali, sai a ga menene shari'a ta tabbatar akan haka. To haka shi kuma malami na ƙarshe, a Sheikh Abdullahi Aljibrin, yake cewa yuhramu ala zawji al-idrar bi zawjatihi. Haramun ne, wajibi ne ko haramun ne akan miji ya cutar da matar shi, haramun ne. Ya hajiru fil firash, ya ƙaurace mata ma akan shimfiɗa. Aksara min arba'ati ashhur, sama da wata 4 shine abin da musulunci ya kayyade. Ba a so ya ƙaurace mata sama da wata 4. Biduni ridaha, ba tare da yardanta ba. Shine ai malamai suka ce hatta tafiya in za ka yi sai da yardanta. In dai za ka wuce wata 4 to ka shiga cikin haƙƙinta, ka shiga cikin haƙƙinta, sai ta yaddar maka tukunna. Saboda Allah maɗaukin sarki sai ya kawo ayan can da muka kawo, fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaqa. Kada mutum ya auri yar mutane, shi gashi ya batta a rataye, ita ba mata ba, ita kuma ba sakakka ba, a sake ta ba, ga kuma igiyar aure a kanta. To kaga wannan hani ne Allah Maɗaukakin sarki yayi. To duk wanda ya haka kuma ya shiga cikin haramci. A wata ayan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Wani kila ta mai wani laifi ne wai yana so ya rama, to bare ya haka dan ya cutar da ita, ya hana ta haƙoƙinta kuma ya ƙi sakinta, tunda an ce igiyan saki yana hannun shi. To alƙali ma an bashi, in zaka cutar da ita alƙali an bashi dama ya raba auren, kuma ba yanda zaka yi. Idan alƙali ya ce ya raba aure a addinin musulunci, auren ya rabu, aure ya rabu, musamman in akwai cutarwa a ciki. Allah ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin, kar ku dinga cutar da su dan ku kuntata musu saboda sun muku wani laifi. To kaga dukkan wannan yana daga cikin abin da za a ce wannan yayi kuskure mai girma, wajibi ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan ya nemi gafaran iyalansa, dan za a yi musu hisabi ran tashin kiyama. Kun ga kenan ashe akwai hikimar Allah Maɗaukakin sarki da ya gaya mana ran tashin kiyama fa, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Zai ga matar shi ya gudu ran tashin kiyama, ya ga ɗan shi ya gudu. A'a, me yasa akwai soyayya a nan duniya, yana son ɗan shi zai gan shi ya gudu ran tashin kiyama? To tabbas akwai wani haƙƙi da ya tauye. Me yasa zai ga matar shi wanda shi da kanshi ya je ya auro ta, shi ya ce yana son ta, shi ya biya sadaki, shi yake ciyar da ita, yake kaza, me yasa zai ganta ran tashin kiyama ya gudu? Saboda akwai wani haƙƙi da ya tauye. Wanda ba su tauye haƙƙin baya, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana za su shiga inuwan al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Amma za ka ga wani zai ga ɗan shi ya gudu saboda kar ɗan shi ya kama shi ya tambayi haƙƙin shi, zai ga matar shi ya gudu. To shi yasa maza sai an ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda su ma matan su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki wurin haƙƙoƙin aure. Haƙƙoƙi ne wanda a yanzu ake wasa da su, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan haramun ne, yanzu wajibi ne akan waliyanta su tsaya don su karɓan mata haƙƙinta, su bincika su gani me ya same shi. In akwai sihiri to ya za a warware wannan sihirin? In kuma haka kawai ne to ya sake ta ya bata takarda, ko kuma ya dawo ya ci gaba da kula da wannan haƙƙoƙi ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. A sai tambaya ta biyu akan wannan takardar, menene matsayin azumin mai gidan da ya sumbanci matarsa har ya fitar da maziyi don sha'awa, azumin farilla ko nafila? Azumin shi yana nan, sai dai ladan shi ya ragu. Wannan shine magana mafi inganci, azumin shi yana nan. A mazhaban Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal, wasu daga cikin fatawoyin mazhaban suka nuna cewa azumin shi ya karye, amma babu wani nasi da ya nuna in mazi ya fita azumi ya karye. Azumi yana nan, sai dai kuma mutum ya rage ladan shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana azumi karye wani abin da zai tada mushi da sha'awa, fala yarfus wala yafsuq, kada ya magana na fasikanci ko ya magana na wani abu ko yawan kallo ko wani abu. Amma asali sumbantar mace a azumi, in mutum zai iya mallakan sha'awar shi, ba haramun ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai sun tabbata ya kasance yakan sumbanci matansa in zai fita, amma sai ya gaya mana ya ce na fi ku mallakan sha'awata. Ashe sai mutum ya nisanci haka din, duk da cewa baya karya azumi din, amma mutum ya nisance shi. Abin da yake karya azumi kai tsaye shine idan mani ya fita. Idan mani ya fita azumi ya karye. Domin abubuwan da suke bata azumi guda biyu ne. Akwai ma yufsidu sawm wa yujibul qada.
Akwai ma yufsidu sawm wa yujibul kaffara. Akwai abin da yake yana karya azumi ya wajabta ramuwa. Akwai abin da yana karya azumi ya wajabta kaffara. Abinda yake karya azumi ya wajabta ramuwa shine mutum ya ci abinci da gangan ko ya sha abin sha da gangan, wannan zai yi ramuwa. Duk da mazhabanmu na Malikiya suna cewa zai yi kafara, amma babu wani nassi da ya nuna in mutum ya ci abinci da gangan tsakanin shi da Allah ne, hukuncin ya wuce maganan kafara, zunubin ya fi girman kafara. Amma saboda ladabtarwa, saboda ta'aziri, shi yasa mazhaban Malikiya sai suka ce mutum zai yi kafara. Amma idan mutum ya ci abinci da gangan, ya sha abin sha da gangan, shi da Allah Maɗaukakin sarki. Dan Allah ya ce azumin nashi ne. Hadisul qudusi ya ce kullu amalu bin adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aikin da dan adam yake yi nashi ne banda azumi, ni ne na san ladan azumi, ni zan sakan kama bawa da ladan azumi. To kaga aikin Allah ne, in ka je ka bata shi kenan. Amma babu wani nassi, aya ko hadisi da ya nuna wanda ya ci abinci da gangan ko ya sha da gangan zai yi kafara, babu shi. Da haka malamai suna lissafa shi a ƙarƙashin abin da yake karya azumi, za ka rama wannan yini wanda ka karya. To abu na farko shine cin abinci da gangan ko shan abin sha da gangan. Sai abu na biyu shine mutum ya fitar da amai da gangan. Fitar da amai da gangan yana daga cikin abin da yake karya azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man galabahu alqai'u fala qada'a alaihi. Wanda amai ya rinjaye shi sai ya amai, to babu ramuwan azumi a gaishe. Wa man istaqa'a, amma wanda ya kirkiro amai da kanshi, ya kirkiro amai ko ya je kusa da abin da ya san in ya je zai iya yin amai din, duka malamai sun sanya shi a ciki, sai aman ya zo, to wannan azumin ya karye, zai rama wannan azumi. Sannan yana daga cikin abin da yake karya azumi fitan jini mai yawa, jinin da zai iya galabaitar da mutum. Jini ya fita daga cikin mutum da yawa, to wannan yana karya azumi kai tsaye. Amma idan misali an je za ka yi blood test, an ɗauki jininka kana azumi, wannan babu wani abu, babu wani matsala. To wayannan su ne daga cikin abubuwan da suke karya azumi. Ko kuma mutum mani ya fitan masa, ya yi sha'awa sai mani ya fito, wannan azumin ya karye kuma zai yi ramuwa ne. To wanda yake wajabta ramuwa da kafara shine kawai idan mutum ya yi jima'i a Ramadana, to wannan shine sai mutum ya rama kuma sai ya yi kafara. Wannan shine hadisi ƙarara ya tabbatar. Amma in ban da shi babu inda ake ma azumi kafara. Wallahu ta'ala a'lam. Amma maziyi baya karya azumi, sai dai ya rage maka ladan azuminka. Sai mutum ya nisanci duk irin abin da ya san zai iya tayan mai da sha'awa, dan idan maziyi na fita wata rana kuma maniyi zai iya fita, kaga ya ja maka matsala kuma ya karya maka azumi. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum. Malam, yaushe ne mutum ya samu jam'i cikakke? Idan ya samu raka'o'i gaba ɗaya ko kuma idan ya samu wasu daga ciki? A idan ya samu ko da raka'a ɗaya ne mutum ya samu, ya samu jam'i. Sai dai abinda wanda ya zo da farko zai fika shine karatuttukan da ya yi da tasbihan da ya yi wanda kai baka samu ba a cikin jam'i din, shine zai fika lada da yawa, da kuma zuwan shi da wuri. Ya zuwa da wurin shi ma yana da lada na musamman wanda shine duk baka samu ba, wanda ya zo da wuri zai same ka. Amma ladan jam'i din idan ka samu ko da raka'a ɗaya ne tare da liman, ka samu ladan jam'i, kamar yadda Abdullahi bin Salih al-Fawzan ya kawo a cikin Ahkamu Huduril Masajid, ya buɗe babi ya ce ma tudraku bihil jama'a, abinda ake riskan jam'i da shi a ce ka samu jam'i. Ce tudrakul jama'atu bi idraki raka'a ma'al Imam, ana riskan jam'i ne in ka samu ko da raka'a ɗaya ne tare da liman. Faman adraka ma imamihi rak'atan faqad adraka al jama'a, duk wanda ya samu raka'a ɗaya cikakkiya tare da limamin sa to ya samu sallar jam'i. Wa man adraka aqalla min raka'a, wanda ya samu ƙasa da raka'a shine abin da bai kai raka'a ba, bi ma'ana ka zo an yi ruku'un ƙarshe, to nan baka da ladan jam'i. Za a baka ladan niyyanka, ka zo masallaci dukka takun da kai za a baka ladan, amma kuma baka samu cikakken jam'i ba. Faqad fatathul jama'a, wanda bai samu raka'a ɗaya cikakkiya ba To haƙiƙa jam'i ya wuce shi. Wa hadha huwa al-qawl ar-rajih min qawli ahli al-ilm. Wannan shine magana mafi rinjaye daga cikin zantutukan malaman ilimi. Dalili akan haka kuma hadisin Abi Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya tare da liman, to haƙiƙa ya samu sallah, ya samu ladan jam'i. To ya ake samun raka'a ɗaya? Shine in ka zo ka samu liman a ruku'u ko kafin ya ruku'u. Shine war raka'atu la tudraku illa bi idrakin ruku'i ma'al Imam. Ita kuma raka'a ɗin nan ba a samun ta sai ka samu ruku'u cikakke tare da liman. Bi an yajtami'a ma'al imami fi haddi aqalli ruku'. A samu ka zo ka haɗu ka tattaru tare da liman akan ruku'u. Bi ma'ana ka zo ka same shi yana ruku'u sai ka bi, ko kuma a'a ba ma yi ruku'un ba, ana raka'an ƙarshe ka zo ka jona sallar, to wannan babu laifi. Walau lam yudrak qira'at al-fatiha ma'a imamihi, ko da baka samu karatun Fatiha tare da liman ba, za a lissafa ka akan wanda ka samu jam'i. Wannan yana daga cikin hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin gudu in za mu zo masallaci. Ai ce in mutum zai zo masallaci ana so ya natsu. Ce fa alaikumus sakina, ina horon ku da natsuwa lokacin da za ku zo masallaci, kuma ku zo kuna tafiya, kar ku zo kuna sauri. Abinda kuka samu da liman ku sallata, wanda ya kubuce muku kuma sai ku zo da shi. To ana samun ladan jam'i ne in ka samu ko da raka ɗaya ne tare da liman. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa yana daga cikin abin da ake so mutum ya dinga zuwa masallaci da wuri, in dai ba wani uzuri ba ne ya tare ka, ana so yana da lada mai yawa sosai zuwa masallaci da wuri. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda, wai da gaske ne idan zakara ya yi kuka ya ga mala'ika ne? Eh, mala'ikun ma na rahama kuwa. Wannan hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan hatta dabbobi da muke gani, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ne don su ƙara mana imani. Kaga ai akwai wanda aka ce in aka ji kukan shi a nemi tsari, shedan ya gani. Shi kuma zakara aka ce in aka ji yayi cara ɗin nan, to ya ga mala'ikun rahama. To don haka sai mutum ya yi addu'a a wannan lokaci. Yana daga cikin lokacin da ake so mutum ya yi addu'a. Hadisi ya tabbata wanda Imamul Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kuka ji kukan zakara to fas'alullaha, ku roki Allah Maɗaukakin sarki, domin ya ga mala'iku ne na rahama. Fa innahu ra'a malakan, ya ga mala'ika ne na rahama, shi yasa yake wannan kukan. Kukan jaki fa a duk a cikin hadisin ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma iza sami'tum nahika himarin, in kuka ji kukan jaki shi kuma fasta'iz billahi, ku nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki, fa innahu ra'a shaytanan, ya ga shaidani ne, ya ga shaidani ne, shi yasa yake wannan kukan. To don haka idan mutum ya ji zakara ya yi kuka, to lokaci ne na karɓan addu'a. Sai mutum ya yi addu'a, ce ya Allah kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. In ya ji kukan jaki kuma sai ya ce ya Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu daga sharrin shaidanu. Wannan ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga kenan hatta dabbobi da muke rayuwa da su, kowanne akwai dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki da hikimarsa da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi. Kaga ai hatta kukan jaki Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shine mafi mummunan sauti, wa inna ankara al-aswati la sautil hamir. Mafi mummunan sauti shine sautin jaki. Sai takarda ta ƙarshe ce assalamu alaikum. Mala ai mana bayani mutane uku da mala'ika Jibril ya tsine musu, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Hadisai ne guda biyu. Akwai hadisin Jabir bin Samura wanda Imamu Tabari, Imamu Tabarani da Imamu Al-Bazzar sun fitar da shi. Akwai kuma hadisin Abi Huraira wanda Imamu Muslim da Imamu Turmuzi sun fitar da shi, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sa'ida al-minbara, a ruwayan Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar da Imam Turmuzi, ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari, faqala amin amin amin, sai aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin amin har sau uku.
Yace falamma nazala, lokacin da ya sako, su'ila, sai aka tambaye shi game da amin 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 ɗin da ya ce so uku. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya musu bayani. Ya ce na farko mala'ika Jibril ne ya zo wurina, ya ce duk wanda, a wani ruwa ya ce ragima anfu, ragima anfu, ragima anfu, Allah ya jefa wani mutumi akan hancin shi a cikin wuta, Allah ya jefa wani mutumi akan hancin shi a cikin wuta har sau uku. Ya ce to shine nake cewa amin amin. Dalili na farko shine wanda Ramadana ta zo har ta fita bai yi wani aiki guda ɗaya ba da Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mushi. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah ya jefa wannan mutumin a cikin wuta akan hancin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Na biyu kuma ya ce man zukirtu indahu falam yusalli alayya, wanda aka ambace ni a wurin shi bai mun salati ba. A ambaci Annabi a ce Muhammad, mutum bai ce sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. To a ƙarƙashin wannan malamai suka yi bayani ce har in kana cikin ban ɗaki kaji an ce Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Har in kana cikin sallah, a'a, banda wa'innan wuraren. In kana sallah haramun ne kai magana. Ko da kaji liman ya janyo aya ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka ce ba in kana cikin sallah, ba za ka ce ba. In ka faɗi haka ka yi magana a cikin sallah. Haka a ban ɗaki ba ambatan sunan Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kaga an yi istisna'i banda wannan wuraren, amma ko ina in ka ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai ka mishi salati ka ce sallallahu alaihi wasallama. Duk da wasu malamai suka ce in a cikin sallah ne zaka iya yi a zuciyanka, ko kuma kana cikin banɗaki zaka iya yi a cikin zuciyanka. To wannan shine abu na biyu. Sai na uku, mutumin da ya riski iyayen shi guda biyu a wata ruwaya, a wata ruwayan au ahadahuma, ko ɗaya daga cikin su, mahaifi ko mahaifiya, ya riske su ya same su har suka rabu, bai yi wani abin da bai kyautata musu ba yanda Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mushi. To wannan mutumin mala'ika Jibril ya ce Allah ya jefa shi a cikin wuta akan fuskan shi ko akan hancin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. To kaga wannan hadisi ne mai ban tsoro. Wane ne mala'ika Jibril? Shine shugaban mala'iku, shine shugaban mala'iku, aminullahi fil wahyi, amintaccen Allah a wurin wahayi, wanda dukkan mala'iku suna ƙarƙashin jagorancin shi ne. Shi ne Allah ya yarda da shi ya yi wahayi, ya aiko shi da wahayi zuwa wurin manzanni da annabawa. Kuma Allah maɗaukin sarki da kanshi ya gaya, ya kira shi cewa amintacce ne, muta'in famma amin, ce mai biyayya ne, kuma sannan a can wurinmu in ji Allah Maɗaukakin sarki amintacce ne. Allah ya amince ma mala'ika Jibril. To kaga shi ne fa yayi addu'a, ka jiba darajar shi, shi yayi addu'a. Sannan wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shugaban manzanni, shugaban annabawa, halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ita kaɗai, wanda ba a yi irinta ba kuma ba za a yi irinta ba har zuwa tashin kiyama, wanda ya fi kowa daraja na hannun daman Allah Maɗaukakin sarki, kuma sai ya ce amin. To kaga ko akwai ban tsoro. Kaga saba ma iyaye, mahaifi ko mahaifiya, mutum yana cikin bala'i. Kaga rashin yin aikin kirki, in ka samu dama Allah ya baka lokaci ya baka dama ka yin aikin kirki, to shi ma akwai matsala. Kaga shine ai Ramadana ta zo har ta wuce kwana 29 ko 30 baka yi wata ibada guda ɗaya ba da Allah zai gafarta maka. Sai kuma girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da ka ji an ambace shi ka ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yasa a cikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sanya mana lada mai yawa, ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati guda ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki zai mai salati guda 10. To kaga salatin Allah Maɗaukakin sarki ga bayi shine Allah zai yabe su ya gafarta musu. Kenan idan kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ɗaya, Allah zai gafarta maka so 10 kuma ya yabe ka. To kuma kaga salatin manzo sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin sharaɗi na karɓan addu'a. Mujiba duk wata sallah da za ka yi a ƙarshen tahiyanka kafin kai sallama, kana gama tahiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga ashe abu ne wanda yake mai girma. To shi yasa yana da kyau irin wannan hadisai mu ainihin kula da su, Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai sa al'umman shi su shiga aljanna sai da ya nuna musu. Duk abin da zai ainihin nisantar da su daga wuta sai da ya nuna musu. Ok, ga takarda ta ƙarshe, waccan ita ce ta kusa da ƙarshe, ko da ga wasu nan an kawo. Ce wannan ce, assalamu alaikum. Menene ma'anan sunan Fatima da Safiya? To Fatima suna ne mai daraja, sunan shugaban matan aljanna ko? Na Fatima radiyallahu anha. An aka ce Fatima shine wanda aka yaye ta daga shan nono, shine Fatima, daga infidam ne. Fatima yafdu al-infidam shine yayewa, yaro ya kai lokacin da zai daina shan nono, shine Fatima, ma'anan shi kenan. Safiya kuma shine abin da yake tsaftatacce, tsarkakakke, shine ma'anan Safiya. Sai tambaya na biyu, wani addu'a ake yi idan za a shiga ban ɗaki ko kuma idan za a fito daga ban ɗaki? Idan za a shiga, ana shiga da kafar hagu, sai a ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Domin duk inda najasa take nan ne matattara aljanu, a nan suke so su zauna. Shi yasa ai kaga ba a yin sallah a banɗaki, ba a so a yi sallah a banɗaki, ba a sallah a bola, ba a sallah a mahauta. Duk wurare ne da aljanu suke zama a wurin. Duka wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi sallah a wurin ba. Ba a sallah inda ake ɗaura raƙumi. Duk inda raƙumi yake to akwai aljanu a wurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a inda ake ɗaura raƙumi. Ba wai dan najasa ba ne. Fitsarin raƙumi da kashin raƙumi duka magani ne tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ba saboda fitsarin shi ko kashin shi ba ne, saboda aljanu suna zama a inda raƙumi yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a sallah a wurin. To kaga shi yasa aka ce mu nemi tsari lokacin da zaka shiga ban ɗaki, ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki ya kare ka daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Asalin alkhubus kazanta, alkhubus shine kazanta, amma saboda zaman su a wurin kazanta sai aka ba su sunan, shine aljanu maza da kuma aljanu mata. In za a fito kuma ana fitowa da kafar dama ne, sai a ce gufranaka, ya Allah ina neman gafaranka. Haka kawai ake cewa gufranaka, ya Allah ina neman gafaranka. Malamai suka ce hikimar haka shine idan ka shiga ban ɗaki ba a ambatan Allah Maɗaukakin sarki. To shi kuma musulmi mumini ba a so ya ɗau lokaci bai ce subhanallah ko astaghfirullah ba. Kaga ba kamar yadda muke ba, sai ka kai awa ɗaya ka manta. Musulmi ba a so ya kai wani lokaci wanda bai ambaci Allah ba. To dan wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a ban ɗaki bai ambaci sunan Allah ba, shine ya koya mana in zaka fito sai ka ce gufranaka, ya Allah ina neman gafaranka, saboda ɗan lokacin da na ɗauka ban ambaci sunanka ba. To wannan shine sunna ta tabbatar. Sai tambaya ta uku, menene matsayin wanda ya sa wani ko wata dariya a sallah, ya matsayin sallan shi ko sallan ta yake? To duk wanda ya sa wani dariya, wannan abu ne mai hatsari, izgili ne da ibadar Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya haka kuma yana cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wanda yake wasa da sallah sai wanda yake gafalalle, wanda ya gafala ya kauce hanya, ballantana har ya sa wani kuma ya yi dariya a cikin sallah. Kuma mu sani dariya yana daga cikin abin da yake ɓata sallah. Murmushi baya ɓata sallah, amma dariya yana ɓata sallah kai tsaye, yana daga cikin abin da yake ɓata sallah. To me yin haka ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ya bari kar ya shiga fushin Allah, domin al-istihza'u bid-din yana daga cikin abin da yake fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Izgili da wani alama daga cikin alamun addini. Kai ma wani izgili dan ya bar gemu, ko dan ya ɗage wandon shi, ko dan ta sa niƙabi, ko dan ta sa hijabi babba, ko mutum ya izgili ma wanda yake karatun alkur'ani, ko wanda yake sallah, ko wanda ya riƙe, dukkan wannan yana fitar da mutum, yana daga cikin nawaqidul islam, abin da yake fitar da mutum daga addinin musulunci. Izgili da wani sha'ira daga cikin sha'airuddin, wani alama, wani symbol daga cikin alamu na addinin musulunci. Kaga sallah ai alama ne na addinin musulunci, to ba a wasa da sallah.
Ba a wasa da sallah, kuma ita ce farkon abin da za a fara aunawa a cikin ayyukan mutum ran tashin kiyama. Idan ta yi kyau, dukkan sauran aikin shi ya yi kyau. Idan ta ɓaci kuma, ba za ma a duba sauran ayyukan ba. To yin haka haramun ne, me yi sai ya daina. Sai tambaya ta ƙarshe, wani addu'a mutum zai yi idan zai fita ko kuma zai shiga gida? Eh, akwai addu'o'i da yawa, amma wanda suka fi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi, shine a karatunmu na Minhajul Muslim ma shekarun jiya kaman mun ambato su. Ce mutum in zai fita sai ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Lokacin da ka kai ƙofar gida zaka fita, sai kai wannan addu'a din. Kana fita kuma sai ka biyo da Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udhalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan su ne addu'an da ake guda biyu wanda Nana Ummu Salma take cewa ban taba gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita gida bai yi wannan addu'o'in guda biyu ba. Na farko, kaga ka dogara ga Allah, ka ce da sunan Allah na dogara ga Allah madaukakin sarki, kuma babu dubara babu ƙarfi sai ga Allah madaukakin sarki. Dukkan al'amuranka ka bawa Allah madaukakin sarki, to kaga sai Allah ya baka kariya. Addu'a ta biyu kuma ka ce ya Allah, ina roƙonka ka kare ni kar a batar da ni kan in batar da wani, ka a zalunce ni kan in yi zalunci, kada in mai wani abin da baya so ni ma kar a mun, kar a zamar da ni daga hanya madaidaiciya ni ma ka in zamar da wani daga hanya madaidaiciya. Shikenan mutum yana cikin kariyan Allah har sai ya dawo. Sannan idan mutum ya dawo, so da yawa mun fi sabawa da fara yin sallama. To idan ka dawo gida ba sallama ake fara yi ba, akwai addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna, sannan sai ce assalamu alaikum. Wannan ita ce addu'an da ake yi. Da sunan Allah muka fita, tunda ai da zaka fita ka ce bismillahi ko tawakkaltu ala Allah. To yanzu ka dawo, da sunan Allah muka fita kuma da sunan Allah muka dawo gida. Wa ala rabbina tawakkalna, kuma ga Ubangijinmu muka dogara. Kaga suna da alaka da addu'an da kai na fita gida, tunda a can ka ce ka dogara ga Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, to yanzu ma ka ba da gaskiyan cewa Allah ne ya kare ka ka dawo. To sannan sai kai sallama. Shine a ruwayan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da sihiri aka yi maka, ko da wani abu aka yi maka, ba zai kama ka ba, ka riga ka warware shi. Sannan daga lokacin da kai wannan, shedan zai ce bani da mazauni a nan gidan, bani da wurin kwana a nan gidan, bani da masauki a nan gidan, sai ya tafi ya baka wuri. Wannan shine amfanin yin wa'innan zikirori na shiga gida da na fita, shiga ban ɗaki da fitowa, shiga masallaci, sanya tufafi, duka yana da kyau mutum ya saba da wa'innan zikirorin. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma tambayoyi da aka rubuto yanzu. Takarda ta farko yake cewa ni ne na shigo masallaci sai na iska liman yana ɗagowa daga ruku'u, sai ni kuma na yi kabbaran harama na bishi. To ai an samu akasi, yana ɗagowa kai kana tafiya, to ai shi aka ce kai koyi da shi. Eh, babu sallah wannan, babu wannan raka'a din, za a rama ta. Inda ka same shi yana hannayen shi suna kan gwiwoyin shi bai taso ba, ka ce Allahu akbar ka tafi, to shikenan. Amma ka ce sai da ya ɗago sannan kai kuma ka tafi, to wannan raka'a babu ita, za a sake ta. Shi ne ce shin na sami raka'an nan? A'a, ba a samu ba, za a rama wannan raka'a. Sai ka tabbatu ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka, to shine ka samu ruku'u. Ko da kana ɗorawa ne sai liman ya taso, ko da baka yi tasbihi guda ɗaya ba ka samu, tunda ka riga ka tafi ruku'u har ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka, to shikenan ka samu wannan ruku'u din, ko da baka ce subhana rabbiyal azim ba. Amma idan ya ɗago, to wannan raka'a babu ita. Mai tambaya ke cewa malam, ina son kai min bayani akan mutanen da ake kira Ahlul kitabi, shin har yanzu suna nan ne? Eh, har yanzu suna nan. Duk wanda yake da awan littafi zaka ce mishi ahlul kitab. Kaga ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai da Qur'ani ya fara sauka ba a cire musu suna ahlul kitab din ba, duk da cewa Qur'ani ya shafe dukkan littattafan, ya shafe dukkan littafi, shi yasa wasu malamai suke cewa babu. To.
Amma kaga ai lokacin da Qur'ani yana sauka ya kira su ahlul kitab ko? To babu laifi a kira su haka din, babu laifi a kira su haka. In dai mutum yana da awon cewa shi yana bin wani littafi, yana da awon yana bin Annabi Musa, Yahudawa kenan, wanda yake da awon yana bin Annabi Isa, su ne Nasara. To kaga babu laifi, ba za ka iya ce musu ahlul kitab tunda su sun yi imani da wancan, duk da cewa Qur'ani ya shafe wancan, Qur'ani ya riga ya shafe wancan, to babu laifi dan an kira su haka. To amma kuma kaga sun caccanza abubuwan da suke cikin littattafan. Inda ba su canza ba da sun yi imani na annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan a cikin Attaura sai da Annabi Isa ya ba Annabi Musa ya ba musu bushara cewa akwai annabi da zai zo a ƙarshen zamani. Haka a cikin Injila, shine Bible kenan, Annabi Isa sai da ya gaya musu akwai manzo na ƙarshen zamani wanda zai zo. To za a iya kiransu haka tunda suna da'awar littafin. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin tare da kai. Ya ce a sallan farilla nakan ji wasu malamai suna cewa assalamu alaikum sai su tsaya hakan nan. Shin yin hakan daidai ne a shari'a? Daidai ne, ba abin da ya same shi, ya tabbata. Akwai sallama ɗaya ana yi, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in muka duba Sifatu Salat na Imamu Nasiruddin Al-Albani rahimahullah duk ya kawo su. Mutum yana iya yin sallama ɗaya a sallah, ya halatta. Kana iya yin sallama biyu, ya halatta. Sallama kala kala ma. Kaga can zaka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Zaka iya ce assalamu alaikum. Haka zaka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce assalamu alaikum, ya halatta. Zaka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wanda mutum yayi ya tabbata. Akwai hadisai da suke magana akan haka. In mutum yayi sallama ɗaya babu laifi, hadisi ya tabbatar ya nuna haka. To sai ce in hakan daidai ne, menene bambancin da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu? Bambancin lada ne, bambancin lada. Wanda ya ce assalamu alaikum lada 10, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Shine kawai bambancin. Amma sallah ba abin da ya same ta, sallah ta yi. To sai takarda ta ƙarshe, duk da lokaci ya ce tambaya malam, shin ya halatta mutum uba ya sumbanci yar ciki shi baliga kamar yadda nake gani wasu na yi? Babu laifi, babu laifi. Ai haramun ne ka aure ta, muharramar ka ce, ba za ka aure ta ba, babu aure a tsakaninku, yar ka ce, babu wani abu. Malam ya ba da fatawan cewa haramun ne, ba ni na bayar ba fa, malamai ne suka bayar. Yawa, ni karantawa ne. Yawa, haramun ne mutum ya kaurace wa iyalinsa na tsawon wata 4. A littafi muka karanta gashi nan. Yaya idan aiki ne ya kama na yin tafiya tsawon wata 6, sai a zauna ce in ba haka ba sai ka tafi da ita. Yawa, shine bayani. Sai ku zauna, in ta yadda ka tafi shikenan sai ka tafi, babu komai. Shine bayanin da malam yayi ai. Sai ku zauna, zan wuce wata 4 fa aiki zan tafi, zai yiwu ka tafi da ita, sai ka gaya mata in akwai maslaha na tafiya, in kuma babu maslaha ka gaya mata cewa kaza da kaza da kaza fa, sai ku fahimci juna. Abinda ake so kenan. In ta yadda ta amince shikenan. Fahimtan juna ne za ku samu tsakaninka da ita, saboda akwai haƙoƙinta a kanka. Wannan shine insha Allah. Wannan zai yi haƙuri ko lokaci ya riga ya cika. Insha Allah in Allah ya kai mu lafiya sati mai zuwa bi iznillahi sai a fara akan wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وسابقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.